Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. To, ga wani dafa'i. Ga wani dafa'i. Wannan dafa'i yana da ƙarfi matuƙar. Yana da ƙarfi matuƙar. Kuma dan Allah, dan Allah, wanda ya samu, wanda ya ji wannan voice record dina, ya yi ƙoƙari ya jarraba wannan magani. Wallahi, wallahi, ko waye ne ma ya zo wajena, ba yanda zan iya, ba yanda nake yi cewa bana yi, har muddin idan batun dafa'i ne ko ma maganin mayu ne ko mene, wallahi sai na haɗa da wannan na ba mutum. Sai na ba da shi. To, ana nema, wato za ka nema ƙwayin kazan gida. Ƙwayin kazan gida. Amma in ka san ce ba ka samu ƙwayin kazan gida ba, za ka iya amfani da na agric, amma na gidan nan ya fi kyau, ko ba gaskiya ba? Yauwa, za ka samu ƙwai. In ka samu ƙwai, sai ka ɗan buɗe saman shi a hankali, a hankali, a hankali. Kada ya fasu, kada ya fasu ba. Sai ka samu citta mai 'ya'ya. Sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, sai ka barbaza shi, ka barbaza shi, ka barbaza shi. To wannan ƙwayan shi citta mai 'ya'yan nan, shi ne ake ɗauka kana saka shi a cikin ƙwai nan, kana saka shi, kana saka shi, kana saka shi. To guda ɗaya, guda ɗaya wanda ya rage, wanda za ka sa nan, sai ka sa shi a bakinka. In ka sa shi a bakinka, sai ka yi niyya cewa yanda na fasa ƙwai nan kuma ba wanda ya isa ya haɗa shi ban nan, to ina son gagara a kowane, ko ina, da daddare, da rana, da yamma, duka ina son gagara a wajen maƙiyina. Kowane maƙiyi, ko waye ne ma zai yi mun abu, har muddin na haɗa fuska da shi haka, to ya dinga yana jin tsoro na. Ka yi niyya nan, amma kar ka fasa wannan wanda na bakinka nan ko. In ka yi wannan niyya, sai ka saka shi kuma a ciki. In ka saka shi a ciki, to sai ka sa shi a ruwa. In ka sa shi sai abun nan, sai ka sa shi ya dafu. Ya dafu, in ya dafu sosai, in ya dafu sosai, to sai ka fidda shi. In ka fidda shi, sai ka cinye wannan ƙwai. Ɓawon shi kuma sai a ɗauka, sai a je a yadda shi a bola, wato juji kenan, sai a je a yadda shi. Insha Allahu, wallahi, wallahi. To, 'yan uwa, sai dai an jarraba. Sai dai an jarraba. To kuma a ce akwai wanda ke jin haushin ka gidan nan, kuma wannan mutum maye ne ko maita ne. To wallahi, wallahi in ya haɗa ido da kai, wallahi, wallahi zai ta zage ka ne, ba zai iya ma ɗaga ido ma ya kalle ka ma ba. Wannan maganin yana da ƙarfi sosai gaskiya wallahi. Kuma duk abun da zan kawo muku a gidan nan, to wallahi an jarraba shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Shi ya sa nake bari ni ma in lallabo shi saboda 'yan uwana su, wato su ma su samu su amfana. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.